Ɗan takarar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Alƙaluman da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta tattara sun nuna cewa dai Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya kama hanyar zama zaɓaɓɓen gwamna a jihar Kano. Alƙaluman sun nuna cewa dai Abba Kabir Yusuf ya yi nasara ne akan ɗan takarar jam'iyyar APC mai hamayya, wato Nasiru Yusuf Gawuna, da ƙuri'u sama da 100,000 a tsakaninsu. Har yanzu dai hukumar zaɓen ba ta kai ga bayyana sakamakon zaɓen ba. Ƙaramar hukuma ta ƙarshe da ta rage a bayyana ita ce ƙaramar hukumar Dala. Ga yadda sakamakon zaɓe ya kasance a sauran ƙananan hukumomi. Ƙaramar hukumar Dala, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 607, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 28,880, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 54,794. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 239, sai kuma ƙaramar hukumar Nasarawa, inda jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 505, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 38,952, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 53,434. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 480. A ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, wato Kano Municipal, jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 1,297, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 30,264. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 47,351, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 359. A ƙaramar hukumar Gwarzo kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 78, yayin da jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 26,881. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 25,419, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 377. A ƙaramar hukumar Bebeji kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 14,782, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 21,001. PDP ta samu ƙuri'a 254. A ƙaramar hukumar Fagge kuwa jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 235, yayin da jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 17,452. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 23,015, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 540. Da ƙaramar hukumar Ungogo kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 338, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 24,644. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 33,111, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 819. Ƙaramar hukumar Tarauni jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 417, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 21,276. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 31,333, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 321. A ƙaramar hukumar Gwale kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 448, yayin da jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 21,548. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 39,460, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 638.